Da za a bani Kano da abin da yake cikinta, a ce an hana ni ke, na gwammace a riƙe Kano da abin da yake cikinta a bani ke, ya fiye min komai a rayuwa. Ko ba haka ba ne, abokina?
Wannan haka ne, Alhaji. Kaga a kanka zai iya kashe daga ₦100 har miliyan 10. Haka ne ko ba haka ba ne?
Ka gaya mata ni yanzu na zama bawanta, jakinta ne ni, aurenta ne. Babanmu ba ta buƙatar sisi a wajena. In zan samu daga ₦100 abin da ya miliyan 10, sai dai in kawo miki ki buƙatu da su.
Da gaske?
Ke, si jakinka ne, si akuyanka ne, kuma si aladenka ne.
Jaki kuma ɗan Yaraba?
Ba cikin love ba ne.
Ok, yana nufin jakinki na soyayya.
Kai ɗin jakina ne kenan.
Correct, wannan haka yake.
Romeo da Juliet kenan.
Tantabara ya Tantabara da zomo ya hadu.
Ka ji kuɗi wallahi.
Gaskiya na ji daɗi sosai.
Kawai magana zai a zo a sa yi riri.
Assalamu alaikum.
Sannu da zuwa. Ina yaya?
Ah.
What's up, my nigga man? How far now?
Yayana ne fa.
Ya haka ne? Ya dan wanka. Ya je mu.
Da sunan mama su waye wa'annan?
Samari na ne.
Neman aurenta muka.
Mun zo neman aure ne.
Masha Allah, masha Allah. Gaskiya na ji daɗi sosai wallahi. Amma kin faɗa musu dokar gidan nan ko?
A'a.
Dan sanda ne ko kotu ne?
To ya wuce dai, dokar ta kuɗi ce.
Daga kan miliyan 1 har miliyan 70. Baka da mala, kai ma za a canja maka wannan hulan.
Ba zancen kuɗi ba ne. Kun san wannan wani littafi ne?
Alƙur'ani mai girma.
To masha Allah, ku tashi. Ina fatan kowa daga cikin ku yana da haddar wannan littafin.
Ah.
Mata sai 73. Eh, haka ne.
To don haka gaskiya mu a gidanmu dole dole duk wanda zai aure yarinya sai yana da hadda Alkur'ani ko kuma ya san me yake a addini. To yanzu na ji daɗi, kun ga ba irin waɗanda nake zargi ba ne, tunda kun ce wannan littafin duk yana cikin kwakwalenku, alhamdulillah. To amma yanzu kafin bar ku ku ci gaba da magana da kanwana, ina so za mu yi wasu 'yan maganganu a tsakaninmu. Ina so yanzu za ta shiga, za ta ɗauko min sauran littattafai na, ga Alkur'ani, ga masallaci a nan a baya, sai mu ɗan shiga. Kowa zai ɗan gwada min haddasa. A hadisai kuma da sauran littattafan duk zan muku tambayoyi a kai. Mu especially ma kamar tauhidi. Tauhidi ma wani abu ne wanda lallai lallai ya kamata a ce ya zama jigo a tattare da ku.
Ok, na fahimce ka dai, za ka ɗan gwada nisan iliminmu kafin a ba mu auren yarinyar.
Ana yawan samun mace-macen aure. Saboda me? Duk saboda jahilci da daƙiƙanci, rashin karanta Alkur'ani.
Gaskiya ne.
Ke yanzu ina so ki shiga gida.
Eh.
Zan yi magana da su insha Allah. Eh, sannan akwai ahalari na da hadisai na da su ishimami da irsalan nan da sai ki ɗauko mu da su. Ki haƙuri, zan je nan masallaci da su, sai mu ɗan zazzauna da su. Kin gane?
Dan Allah masoyi, ka daure ka cinye wannan jarabawar.